فلا هادي له. الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukkan yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah, muna gode masa, muna ƙara neman gudunmawar Allah da agajinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi ya ɗora shi kan daidai shine cikakken shirye, da ni da ku Allah ya shirye mu baki ɗaya. Wanda kuma ya ɓata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya turo shi domin ya zama fitila da haske ga wannan al'umma. Allah ka ƙara wannan manzo daraja, ka ƙara masa martaba da ƙima, ka haɗa mu da shi a jannatul firdausi. Bayan haka, ya ku ƴan uwana musulmi, Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratul Baqara, ya ce: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai ya ce: alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin wannan aya, ya ce: ya ku mutane gabaki ɗaya, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku ainihin wato bautawa Allah mahaliccinku wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma ya halicci waɗanda suka zo kafin ku, la'allakum tattaquna. Allah ya ce idan kuka yi haka za ku zama masu tsoron Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya goranta wata baiwa da ya yi mana, wanda ya nuna wannan baiwar ni'ima ce a gare mu. Allah ya ce wanda za ku bauta wannan shine allazi wanda ja'ala lakum al-ardha firashan, ya sanya muku ƙasa ta zamanto tamkar shimfiɗi a gare ku, was-samaa bina'an, kuma ya sanya muku sama ta zamanto tamkar wani rufi da gini da ke tare muku dukkanin abin da zai cutar da ku. Sai ya ce wa anzala minas sama'i ma'an, sannan Allah ya saukar da ruwa daga ainihin wato farfajiyar sararin samaniya. Fa akhraja bihi minas samarati, yayi amfani da wannan ruwa wajen ainihin wato fitar muku da 'ya'yan itatuwa, nau'in 'ya'yan itatuwa. Fa akhraja bihi minas samarat, Allah ya ce rizqan lakum, wannan da ruwan da abin da ya fitar muku da shi duka arziki ne a gare ku. Allah ya ce fala taj'alu lillahi andada, dan haka kar ku yadda ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhalin wato kun sani. Malamai da yawa daga cikin istinbadin da suka yi a cikin ire-iren waɗannan ayoyi suna istinbadi su nuna mana cewa daga cikin nau'in ni'imomin da Allah ya mana akwai ruwa, ruwan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi daga sama, wanda kuma bayan mun sha na saman sannan mu tone shi daga ƙasa, mu yi amfani da shi wajen gudanar da harkokin rayuwarmu, musamman a guraren da suke ruwan yana nesa da su, sai sun kai makura wajen tono shi da kuma ainihin wato samo shi. Ya sama a wani guri ya ce da zai kafar da ruwan ya hana shi, to waye isa ya kawo shi? Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Allah ya ce ka tambaye su, ka tambaye su me kuke gani, me tsammanin ku inda ruwan ku zai wayi gari ya kafe ya kame, babu shi, ba za ku iya tono shi ba, ba za ku iya zakulo shi daga cikin ƙasa don yin amfanin yau da gobe ba, don yin amfanin mu'amalar ku ta rayuwar ku da wanka da wanki da sauransu ba. Allah ya ce faman ya'tikum bima'in ma'in, wane ne ya isa ya zo muku da ainihin wato ruwa wanda yake ainihin wato mai daɗi? A cikin suratul Furqan Allah madaukakin sarki ya ce wa huwa allazi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi wa anzalna minas sama'i ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan mayyitan wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa huwa allazi, shi dai Allah nan shine wanda arsalar riyaha, yake turo da iska, bushran, wanda za ta zama albushir ne baina yadai rahmatihi, kafin zuwan rahamarsa. A ruwa rahama ce jama'a. Allah yake turo da iska ta taho zuwa gare ku, wanda za ta muku albishir cewa akwai rahamar Allah da ke biyo bayanta, baina yadai rahmatihi. Sai Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, sannan muka saukar daga sama ruwa wanda yake mai tsarkin gaske, wanda ke tsarkake ku daga najasa da duk wani abin da ya shafi ƙazantar yau da gobe. Sannan kuma ku ainihin wato yi amfani da shi wajen mu'amala ku ta yau da gobe. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Sai Allah ya ce linuhiya bihi baldatan mayyitan, domin mu shayar ta hanyar wannan ruwan garin da ya riga ya mace. Malamai suka ce duk garin da ba ruwa a gurin Allah sunansa macaccen gari. Baldatan mayyitan, macaccen gari wanda in kana neman gawa ta farko to ka samu garin da babu ruwa. Wannan binassil aya wa binassi ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce mu rayar da garin da ya mutu saboda rashin ruwa, sai mu rayar da shi ta hanyar samar da wannan ruwa. Sannan Allah maɗaukacin sarki ya ce wa nusqiyahu mimma khalaqana an'aman, sannan mu shayar da wani dangin halittu da muka halitta an'aman daga cikin dabbobi, wa anasiya kathira, da kuma mutane wanda suke masu ainihin wato yawa. Ya ku ƴan uwa masu albarka, ayoyi dangane da bayyana ni'imar ruwa wallahi la tu'addu wa la tuhsa fil qur'ani, ba za su kirgu ba, ba za su kididdigu ba a cikin alqur'ani. Hadisan annabi Muhammadu kuwa sallallahu alaihi wasallama sun kai makura wajen yawa da bayyana ni'imar da take cikin ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin nau'ukan sadakoki da nau'ukan kyauta da nau'ukan alheri da za ka yi wa mutane, babu sadakar da za ka yi wa mutane Allah ya baka lada mafi tsoka da girma irin sadakar ruwa. Ka ba wa mutane ruwa su sha. Yasa aka samu bagaya min baghiya min bagaya bani Isra'il, karuwa daga cikin karuwan ma bani Isra'il, karuwan Yahudawa, ta shiga aljanna saboda ta shayar da kare ruwa. Ta shiga aljanna saboda ta shayar da kare ruwa. Wanda wannan yake nuna mana shayar da hatta dabba ruwa ba ƙaramin alheri ba ne. Ballantana ɗan adam ka shayar da shi ruwa, ka samar mar da wadataccen ruwa a cikin rayuwarsa, wannan ba ƙaramin alheri ba ne ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana wata ta shiga wutar jahannama saboda ta ɗaure kyanwa, ta hana ta ta fita ta ci ta sha, ita kuma bata ɗauka ta bata ba. Manzon Allah ya ce Allah ya danna ta a cikin wutar jahannama. Ya ku ƴan uwana masu albarka, haƙiƙa a cikin waɗannan satuttuka ko a cikin waɗannan kwanaki, al'ummar musulmin wannan ƙasa, musamman kuma wannan jiha tamu ta Gombe, sun shiga cikin tashin hankali da imuwa, sun shiga cikin masifa da bala'i na rahin abubuwa guda uku. Abu na farko shine rashin wutar NEPA, wanda wannan rashin wutar ya karya abubuwa da yawa, ya mai da su baya, ya tsayar da abubuwan da ba za su ƙididdigu ba, ya karya tattalin arzikin mutane da yawa, ya sa mutane da yawa sun zama talakawa bayan suna da ƙarfi, suna da hali. An wayi gari abin da kake da ƙarfin saya ma da kuɗinka, wallahi tallahi ya fi ƙarfinka sakamakon rashin wannan wutar. Da kuɗi kana yawo kana neman ka sai abu, amma ya fi ƙarfin sayarka, baka isa baka saya wallahi. Dole sai dai ka mai da kuɗin aljihu ka koma, ka san yadda dare maka, ka san kuma yadda za ka yi. Wannan azaba ta rashin wutar NEPA ta haifar da ci baya cikin abin da ya shafi hatta ibadoji, cikin abin da ya shafi harkokin kasuwanci, cikin abin da ya shafi mu'amalar yau da gobe. Ta ɗugunzuma farashin abubuwa sun falle, sun wuce tunanin mutane saboda irin yadda wannan masifa ta jefa mutane cikin bala'i. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana cikin hadisi cewa in yi tafiya domin biyan buƙatar musulmi ya fi min alkhairi sama da na yi itikafi a cikin wannan masallacin nawa na tsawon wata guda. Na dubi wata damuwar musulmi wanda yake ciki, ya kamata in kawo mar gudunmawa na cire shi a cikin wannan damuwar.
Annabi ya ce ya fi min alkhairi sama da na zo ne itikafi a masallaci na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a tsawon wata guda. Mutane suna cikin fagauniya na rashin wannan wutar. Ana cikin haka sai aka zo aka ƙara samun hauhawar farashin mai, wanda yau farashin mai kamar yadda a wasu hutubobi muka faɗa tun lokacin da aka cire subsidy, muka ce muna hasashen idan ba Allah ne kiyaye ba farashin mai sai ya kai ₦1,000. Sai gahi maganar da muka faɗa ta tabbata, kusan ma ya haura ₦1,000, ta yadda mutane ba sa iya mallakar shi ko da kuwa suna da kuɗin. Babban bala'in shine da kuɗinka wallahi sai ka rasa. Ka wuce al'ummar musulmi a bakin gidan mai da jarkuna da galan-galan a hannunsu, suna tamutsutsu, suna ture-ture akan suna buƙatar man da za su sa a cikin ababen hawansu domin zirga-zirgarsu na yau da gobe. Ba kyauta za a ba su ba, ba free of charge ba, da kuɗi, amma ka je ka tsaya da tsada ka rasa. Wannan ba ƙaramar masifa ba ce. Ana cikin wannan rashin wutar da rashin man, su kuma sai suka sake sabbabar da matsala ta biyu, shine rashin samuwar ruwa, wanda wannan ya fi waɗancan guda biyun bala'i. Domin za ka iya rayuwa ba wutan NEPA, in ta kama dole ba yadda ka iya. Za ka iya rayuwa ba man fetur, in ta kama dole ba yadda ka iya. Amma Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Babu wani abu a duniya da muka sa ya rayu babu ruwa, babu wannan abun wallahi. Tun daga ɗan adam har dabba har abubuwan da muke gudanarwa na yau da gobe, Allah ya ce rayuwar komai kulla shay'in, duk wani abu da ka sani a duniya, Allah ya ce mun saka masa rayuwarsa akwai ruwa a ciki. Amma yau an wayi gari ruwan nan ya fi ƙarfin, ya gagari kundila. Kaga mutane idan an shigar musu da tanka anguwarsu suna gudu da jarakuna a hannunsu, kai ka ce ruwan zuma ake raba musu, kai ka ce ruwan zuma ake raba musu. Kaga ana ture-ture, ana doke-doke, ana neman ruwa da za a sha. An taɓa samun matsalar ruwa a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah ya ga al'umma ta shiga bala'i, ta shiga kunci. Annabi ya tahi cikin sahabbai ya ce man yashtari lana bi'ra Ruma falahu aynun fil janna. Waye zai saya mana rijiyar Ruma, yana da marmarar ruwa a cikin jannatul firdausi? Sai na Usman alaihi rahmatullahi mutatabi'a ya miƙe tsaye, ya Rasulullahi zan saya. Ya sayi rabin wannan rijiya, wanda daga baya aka samu wato ribhun, wata riba bayan wannan. Wannan bai Yahudi ya ce ya sayar da ɗaya rabin ma, aka sayar da ɗaya rabin. Sai na Usman ya ce duk al'ummar musulmi su je su ɗebi ruwa a cikinta. Tun daga wannan rana malamai suka ce a tarihin musulunci, tun da Usman ya sayi wannan rijiya a cikin Madinatu Rasulillahi, har rana mai kamata yau Madina ba ta ƙara faɗawa cikin bala'in rashin ruwa ba, saboda albarkar addu'ar Annabi Muhammadu, albarkar shelar manzon Allah. Allah ya ce daga yau na cire ku daga matsalar ruwa. Magabata sukan je gari gari su tona mutane rijiyoyi, su samar musu da gurin da za su yi buƙata na ruwa. Amma yau shugabanninmu babu abin da ya dame su da irin waɗannan matsaloli. Me dalili? Saboda ba su da inda suke da buƙatar irin wannan matsalolin naku. Suna da komai nasu, suna da artificial wanda suka kirkira, suna kuma da manual wanda kuke amfani da shi ta hanyar samar da shi ta hanyar wuta ko kuma jawowa. Babu al'ummar da za ta ci gaba matuƙar ruwa wannan ya gagare ta. Ruwa ya kake tsammanin wasu abubuwa manya da ƙasashen duniya suka ci gaba a gurin ƙasar da hatta ruwan sha ta gagara ta samarwa da al'ummarta? Dama fa ruwan nan, dama ruwan nan Allah ne ya rufa musu asiri, dama ba su ba mu ba. Don Allah ya rufa asiri, mutane suka ga uwar bari, suka tabbatar hukumomi ba za su iya samar da ruwan sha ba. Wannan ya tona bohol a gidansa, wannan ya tona bohol a ƙofar gidansa, wannan ya tona bohol a cikin abun ɗinsa, lambunsa, wannan ya tona a cikin shingensa, wannan ya tona a cikin kaza, wani ya fito da kan famfo, wani ya fito da kaza. Al'umma tana ɗiba, sai aka samu relief, har ma wasu suna ganin kamar gwamnati ne ta samar da waɗannan abubuwan. Wallahi tallahi ƙarya ne.
Ba ita ne ta samar da su ba. Mutane ne suka ga uwar bari suka samar wa kansu mafita. To sai ya zama wannan ruwan da ake jawowa a bohol, wannan ruwan da yake fitowa al'umma ta ɗiba, yana fitowa ne ta hanyar wutan NEPA da ake ɗan samu a kunna ta awa 2, awa 3, awa 5, awa 10, ya ɗan taru a dam ɗinka ya kwana 3 ko 4, ko wutar bata dawo ba kana da ruwa. Al'umma ta zo ta ɗiba ta tara a cikin drum drum nata, ta yadda ko da ba a sake dawo da wutar ba suna da ruwa na wannan kwana biyun. To sai aka wayi gari yanzu an share kusan wata guda babu wutar, sai asirinsu ya tonu cewa dama ba su suka samarwa da al'umma ruwa ba, al'umma ne ta samarwa kanta da ta ga uwar bari. To yanzu asirinsu ya tonu cewa lallai ba wani abin da suka iya ɗauka na al'umma wajen samar musu da hatta ruwan sha, kwamar ruwan sha wannan jama'a. Kuma ruwan nan fa da ake magana ruwa ne wanda hatta likitoci suna tsawatar da mu akan shansa, domin sun ce kaso 75 cikin 100 na cututtukan da muke samu ta hanyar wannan ruwa da abin shan mu muke samu. Gurɓataccen ruwa ne, ruwa ne wanda ba shi da kan gado, ruwa ne wanda in ban da mara gata na ƙarshe na yankan shakku babu mai shansa. Amma a hakan sun gagara samar da hisan da ka samar wa kanka. Idan ka je ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga talakan da ya fi kowa talauci baya shan irin wannan gurɓataccen ruwan na famfo, baya sha wallahi. Zai sha ruwa ne na kwalba, a wasu lokuta ma ya tattari ruwa mai tsarki kamar irin Saudiya, irin ruwan Zamzam ya dinga sha, shine abincinsa, shine abin shansa. Ruwan nan da kuke gani, Allah maɗaukakin sarki ya masa albarka. Malamai suka ce kana iya rayuwa baka ci komai ba, amma ba za ka iya rayuwa baka sha ruwa ba. Suka ce kana iya rayuwar sama da sati guda kana shan ruwa a matsayin abinci kuma ka zauna lafiya, amma baka isa ka rayu kana cin abinci na kwana 3 a matsayin abinci ba ruwa ka zauna lafiya ba, saboda Allah ya bulbula albarka a cikin ruwa. Amma yau an waye gari mutanen nan sun ƙi su ɗauki mataki akan wannan abun. Tun ana ba wa jama'a haƙuri, tun ana rarrashin bayan Allah, ana nuna musu su yi haƙuri, wannan abin za a zo ƙarshen ta. Abu ya nuna alamar cewa babu ruwansu da wannan maganar. Yanzu ka duba in ban da rashin sanin haƙƙin ɗan adam irin na ɗan Najeriya, a ce wannan matsala har rana mai kamata yau babu wani shugaba, babu wani mai riƙe da madafin iko, ba wani wanda yake da wata ragama a hannunsa wanda ya fito koda a gidan talabijin ne ya yi wa mutane bayani na apology cewa jama'a su yi haƙuri da halin da ake ciki, babu shi. Maganar a ɗau mataki ba ita ake ba, a'a, su fito su nuna alhininsu da damuwarsu da al'umma abin da ta faɗa ciki, wannan ba damuwarsu ba ne. In kun ga dama ku ci kanku, in kun ga dama ku mutu, in kun ga dama ku rayu, wannan ba a matsalarsu ba ce. To shi dai zalunci wallahi ba inda yake zuwa. Allah ya ce wa sayalamu allazina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun. Wallahi azzalimai sai sun san wacce majuya za mu juyar da su. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin hadisi ingantacce ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, baya zaluntarsa, wala yuslimuhu, baya sallama zuwa ga cutarwa. Wallahi ko shakka babu, barin al'umman Najeriya a cikin rashin wuta da rashin ruwa da rashin man fetur, wallahi sallama su ne cikin hallaka, wallahi miƙa su ne zuwa ga mutuwa. Domin wallahi a cikin waɗannan kwanaki ba a san adadin mutanen da wannan abin ya sababar da ajalinsu ba, Allah ne kaɗai ya sani. Idan ka hau social media kaga wani yana ɗaga wani yana timahi da ƙasa akan ya zo sayan fetur. Annabi Muhammad ya gaya mana cewa babu wani zamani face wanda zai biyo bayansa ya fi shi sharri. Tun lokacin 'yar aduwa aka samu matsala ta Boko Haram, tare da cewa wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari ya ɗauko 7 point agenda, ajandoji guda 7 masu muhimmanci wanda suka shafi yankin arewa. Yana kwantawa ya mutu, suka yi raga-raga da waɗannan ajandodin, babu ɗaya wacce ta sha a cikinsu gaba ɗaya. Jonathan ya zo aka dinga kururuwa da kororoto. Ƙarshe sanda ya sauka ana ganin za a samu sauƙi. Buhari ya zo shi ma san makal. Balma idan ka ga dama ka ce wasu matsalolin shi ya sabbaba mana shigar su wallahi. Domin wannan subsidin da ake magana, Buhari ya zartar da shi, ya buga marsa tam. Wannan shi kuma ya zo ya zartar da shi.
Don haka alkhabithatu ne lil khabithina wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan. Azzalimi ne ya gaji azzalimi dan uwan shi, suka zo suka jefa mu cikin bala'i. Lokacin da aka cire subsidy nan saboda jama'a su zauna lafiya, wallahi babu hakurin da mu bawa al'umma ba. Cewa ayi haƙuri, an ce alheri ne wannan abun, an ce za a yi amfani da wannan dukiyar wajen gyara abubuwa, amma har yau babu wani abu da muka gani na motsi. Kullun rikicinsu akan wane ya ci kuɗin jam'iyya, akan wane ya ci kuɗin kaza, minista wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, an kama shi. A je a yi dodorido a wawantar da hankalin bayin Allah, daga ƙarshe kuma su saki junansu. Har yau a Najeriya babu wani mutum ɗaya wanda aka kama wanda ya yi ɓarna, wanda aka hukunta shi hakikanin hukunci, imma na kisa, imma na ɗaurin rai da rai, imma na wani abu makamancin wannan. Hatta waɗanda kotu ta zartar musu da hukuncin ɗauri na shekaru aru-aru, daga cikinsu akwai tsohon gwamnan Filato, aka fito ƙarara aka wanke su tas, aka ba su daloli, aka sake su, aka ce ku je, ba abin da kuka yi mutanen Najeriya, ba laifin da kuka yi. Idan ka ji an kama mutum, sai an kama ya saci waya, to nan kan suna da hukunci a kai. Nan kan akwai 'yan sanda da sojoji ma'aikata. Amma a kabira mujrimi ha, manya-manyan azzaluman, babu wanda yake iya ɗaukar mataki akan su, sai dai a yi muku wasan kwaikwayo. Don haka Allah maɗaukakin sarki, manzan Allah ya ce la yuslimuhu, baya sallama shi zuwa ga bala'i da bala'i da tashin hankali. Manzan Allah ya ce man kana fi hajati akhihi, duk mutumin da damuwarsa shine ya za a iya fitar da mutane daga cikin halin kunci, ya biya musu buƙata, kana Allahu fi hajatihi, Allah zai kasance shi kuma kullun damuwarsa shine ya za a iya fitar da shi daga cikin damuwa. Wa man farraja an muslimin kurbatan, manzo Allah ya ce duk mutumin da ya yaye wa musulmi wata bakin ciki, ina ma a ce shugabanninmu nan sun san irin waɗannan hadisan na Annabi Muhammadu, ina ma a ce sun san fa'ida da alherin cikin irin waɗannan maganganun na manzon Allah. Akwai garuruwan da suna da ruwan da za su jawo wa al'umma su danno shi a cikin gari, kwata-kwata kuɗin da za a kashe bai wuce 1 bisa 50 ko 100 na bajet ɗin jihar ba, wajen a sake ruwan ya shigo jama'a su samu, amma an ƙi a saki ruwan. Duk wanda kai wa magana in ya fara karantuma wani turancin banza da wofi, sai da kanka kai ji ka gamsu cewa ai bai kamata a sako da ruwan ba. Duk wanda ka tinkara yana da maganar da zai faɗa ma ta ƙarya da munafurci. Gwamna ne wannan mutumin, shugaban ƙasa ne shi, ɗan majalisa ne, kowane ne kai. Ka sake wa mutane ruwa. Annabi Muhammadu ya ce idan ka sake musu, ka yaye musu damuwa, farrajallahu anka kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Allah zai yaye maka damuwa daga cikin damuwar ranar tashin alkiyama. Mutane suna neman ruwan da za su sha. Jiya wani yake gaya mun, ya ce ya ga yaransa suna shan wahalar ɗiban ruwan nan. Yaro sai ya tafi ɗiban ruwa ya awa 3, awa 5 bai dawo da sawu ɗaya ba. Ya ga yana da halin da zai sayi tankan ruwa ya zuba a cikin rizabuwar shi. Sai ya kira wani bawan Allah, ya ce da Allah a cikin mutanen ku waye zai kawo mun ruwa? Tanka ɗaya ina so in zuba a cikin rizabuwa na, in sassauta wa yarana. Kullum in suka fita bayan sallar asuba sai ƙarfe 10 na safe suke dawowa daga ɗiban ruwa. Wannan bawan Allah ya buga masa ya ce an samu wani wanda zai kawo ma, amma sai bayan kwana 3. Yana da waɗanda zai kai wa ruwa a cikin kwana 3 nan a jere a jere, sai bayan kwana 3 za a kawo ma naka. Ya ce sannan tankar ya ce naira 35,000 ne. Ya ce naira ɗaya ba zai rage maka ba. Ya ce kuma dan ma kai ne. Ya ce domin akwai wanda 50,000 suke sayar masa da tankar ruwa. Jama'a, tankar ruwa da muka san ana sai da ita 4,500, 6,000. Wai yanzu tankar ruwa naira 35,000, 50,000. Shugabanni kuna kallo, al'ummar ku tana shiga bala'i, ba abin da za ku iya yi mata. Ruwa wannan ba ku iya ba wa al'umma ba, me za ku ba su? Me za ku ba su? Ba ku iya wadatar da al'ummar ku da ruwan sha ba, da ruwan wanki da wanka ba, me kuke tsammanin al'ummar Najeriya za ta yi da cewa za ku ba su? Me kuke tsammanin al'ummar jihar Gombe za su yadda cewa za ku ba su? Ruwa.
Idan ka je wasu garuruwan, ruwan da ake flushing da shi na banɗaki wallahi ya fi ruwan ƙasar ka tsafta wanda za ka iya shansa. Ruwan da ake flushing ɗin bayan gari, idan ka kunna famfo ya feso, wallahi za ka iya tararsa ka sha. Kai, akwai ma mutanen da ni na san su, mun yi aikin hajji da umara da su, wallahi ruwan famfon banɗakansu suke sha, 'yan Najeriya ne, saboda ya fi nasu tsafta kuma ya fi nasu wadata. Ruwa ba za ku iya samarwa da al'umma ruwa ba, ruwa layi layi, mutane sun shiga bala'i, wuta ta zama abinda ta zama. Kuna ga ƙasar Tanzania jama'a, wutan NEPA ta mata oba, tashoshin wuta manya-manya guda 5 suka kashe, saboda wutar ta yi yawa tana ta ƙona musu fankoki da gulob-gulob. Da haka tashoshi 1, 2, 3, 4, 5, tasha 5 suka yi dropping down ɗinta gaba ɗaya. Sannan wutan ta ɗan yi saiti. An yi ƙarya a Najeriya, an ce an share wani fili, an yi aikin wuta, saura a sako ta. Daga ƙarshe an sami ministan da ya zo ya ce ko share gurin ba a yi ba, ƙarya ne. Duk abin da za a faɗa ma a Najeriya wallahi tallahi ya hatamilu an yakuna sidikan aw kadiban. Ba ka da garanti akan cewa gaskiya ne, zai iya zama gaskiya, zai iya zama ƙarya. Da haka kuke so ku gama lafiya? Wani daga cikin mawaƙa yana cewa idza ma zalimu istahsana zalma madhhaban walajja utuwan fi qabih iktisabihi fakilhu ila sarfi layali fa innaha satubdi lahu ma lam yakun fi hisabihi. Yace fakam qadra aina zaliman mutamarridan yara najma tihan tahta zilli rikabihi fa amma qalilin qalilan fa amma qalilin wa huwa fi gafalatihi anakhat surufal hadisati bibabihi fa asbaha la malun wala jaha yurtaja wala hasanatun taltaqi fi kitabihi. Yace wajuziya bil amri alladhi kana fa'ilan wa sabba alaihi Allahu sawta azabihi. Wannan mawaki wanda da shi baitukansa zan rufe yana cewa idza ma zalimu istahsana zalma madhhaban, in kaga azzalimi ya ɗauki zalunci a matsayin matafiyarsa, kaga azzalimi bai da niyyar gyara, wallahi jama'a wataran idan ka kalli abin da ke faruwa a ƙasar nan sai ka ce wallahi mutanen nan ba su ɗauko hanyar da za su gyara ƙasar nan ba. Yanzu idan dai ƙaramar matsala ta wutan NEPA, ƙaramar matsala ta man fetur ba za a iya shawo kanta a ƙasar nan jama'a su zauna lafiya ba, ruwan sha ba za a iya samar da shi ba, to kace me kake tsammanin za ƙasar za ta gyaru da shi? Me kake tsammanin za a yi wa ƙasar? Yace idan kaga azzalumi ya ɗauki hanyar zalunci ta zama masa mazhaba, matafiya, walajja utuwan, kuma ya nutsa cikin taurin kai, fi kafi hiktisabihi, a cikin miyagun ayyukansa, yace fakilhu, ka wakiltahi ila sarfin layali, ka barhi da yau da gobe, ka barhi da yau da gobe. Yace ka barhi da yau da gobe, fa innaha, lallai yadda lamarin yake, satubdi lahu ma lam yakun fi hisabihi, wallahi sai ya ga abin da bai taba tsammani ba a cikin al'amarin shi, abin da bai taba tsammanin faruwa da shi ba, wallahi sai ya faru da shi. Na rantse da Allah, jirajirai da suke tsala kuka cikin dare saboda zafi babu fankar da za ta kada a kansu, wallahi tallahi Allah ba zai bar ku da irin wannan zaluntarsa da kuka yi ba. ‘Yan haya jama'a, mutum yana gidan haya su shida a cikin gidan, da matar wane da matar wane da mijin wance da mijin wance, ga ba wuta, ga zafi, ga an gasa rana a wannan yinin, amma wallahi baka isa ko sallaya ka fito ka shimfiɗa a tsakar gida ba, saboda kana fitowa za ku yi katabus da matar abokinka ko matar makocinka. Don haka ɗayan biyu, ko dai ka gudu ka fita waje, ga waje kuma 'yan kalara da sara suka da masu tsabakar waya suna nan suna jiran ka, kana fitowa ka kai 11:30 na dare su daddatsa ka su karɓi abin da yake hannunka. In ku ba haka ba to sai dai ka san dai inda za ka sa kanka. Wannan wace irin masifa ne?
Ka ji yara suna tsala ihun da ba gaira ba dalili. Ka ga mata suna tsoma yara a ruwa suna fito da su yadda ka san kifi, saboda suna nema masu sassauci su samu sanyi a jikinsu don su zauna lafiya su iya bacci. Amma ba abin da ya dame ku da halin da al'ummar ku take ciki. Da ido na na ga matar da ta ɗauki tsumma, jama'a, tsumma ta jiƙa shi da ruwa tana danna wa jinjirinta don yayi bacci. Ba fanka, ba wuta, ba komai. Yace fa kam qadra aina zaliman mutamarrida, nawa ne muka ga azzalimi mai taurin kai wanda ya zarce cikin zaluncinsa. Yaran najma tihan tahta zulli riqabihi, yana kallon kowa a banza, yana daga kai, yana kallon kowa a bakin banza ba a bakin komai ba, saboda yana ganin kansa a matsayin wani abu. Yace fa amma qalilin, ba a je ko ina ba, wa huwa fi gafalatihi, ya rabkana daga abin da yake wa al'umma. Ana katsurufar da hadisati bi babihi, sai ga yau da gobe ta zo ta kwankwasa masa ƙofa, mutuwa. Sai ga mutuwa ta zo ta kwankwasa masa ƙofa, ko wata jinya muguwa ta zo ta sallame shi, ta yi masa ainihin wato welcome, ta zo masa har gida, ta zo ta same shi. Yace fa asbaha la malu, kaga mutum ya wayi gari babu kuɗin, wala jaha yurtaja, babu wani matsayi da ake fata yake ganin ya taka wanda da shi yake wa mutane iskanci da shegantaka. Wala hasanatun taltaqi fihi fi kitabihi, kuma in yaje lahira babu wasu ayyukan alheri da zai gani a cikin littafin sa, dan bai wa al'ummar komai ba a matsayin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Babban bala'in ya ce wa juziya bil amri alladhi kana fa'ilan, za a yi masa hisabi da sakamakon abin da ya aikata wa mutane. Yace wa sabba alaihi Allahu sauta azabihi, kuma Allah sai ya kwaranyo masa mugunyar azabar shi. Wa sabba alaihi Allahu sauta azabihi, Allah sai ya zubo mar bulala da mugunyar azabar shi. Ku haɗa wa mutane azaba guda uku a lokaci ɗaya, ko kafirai Allah bai haɗa musu azaba guda ɗaya ba, cewa ya wala nuziqannahum min al-azabil adna dunal azabil akbar la'allahum yarji'una. Za mu ɗanɗana musu ƙaramar azaba ta kusa kafin babbar, ko za su dawo zuwa gare mu. Amma ku haɗa mutane azaba guda uku, azabar rashin wuta, azabar rashin fetur, azabar rashin ruwa. Duk shi ya jawo har gari. Duk rashin wuta da rashin kaza duk shi ya jawo mana. Wallahi jama'a ba abin dariya ba ne. Bala'in ya gota tunanina da naka. Fir'auna fa, ka duba Fir'auna, amma Allah ya ce ba zan mar azaba guda biyu a take ba, azaba ɗaya zan masa in ya je lahira game da ɗaya. Annaru yu'raduna 'alaiha guduwan wa ashiya, sai ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Wuta ce a cikin kabarin su za mu dinga bujiro musu da ita inji Allah, safiya da maraice. Yace idan kiyama ta tashi kuma za mu hada fir'auna da mutanansa da bala'i da azaba. Amma ku ku hada mutane azaba guda uku a lokaci ɗaya? Ina laifin a ce babu fetur amma muna da wutan nefa wadatacciya da ruwa a gidajenmu, sai mu ji da ƙwaya ɗayar ai ta tukawa har Allah ya warware ta. Amma ba ruwa, ba wuta, ba mai, ya kuke so a rayu? Kuma ba wanda ya dame, babban abin da ya dame ni shine babu wanda ko a gidan talabijin ko gidan rediyo ya fito ya apologize, saboda ana mulkar dabbobi. Za ku gamu da al'ummar Annabi Muhammadu, za kuma ku gamu da manzan Allah. Wallahi Al-Hasan al-Basri ya rawaito daga ɗaya daga cikin magabata, Harun rashid. Wata rana yana shigowa gida sai ya samu lungu a cikin gidansa sai ya zauna, yayi sallar nafilfili, fa baka, ya rushe da kuka. Fa ja'at imra'atuhu tas'aluhu, sai ga matarsa ta zo tana tambaye su, ma yubiki ka ya amiral mu'minina, shugaban mu me yasa ka ce? Yace zakartu ummata Muhammadin, tadhakkartu ummata Muhammadin, na tuna al'ummar Annabi Muhammadu. Yace ainal jaw'an, yanzu nan akwai wanda yana jin yunwa kuma haƙƙi ne a gurina in bashi abinci, ban san ina yake ba, ban san ya zan kai mar gudunmawa ba.
Aina al'atashan, akwai mai jin kishirwa a yanzu haka kuma yana neman gudunmawa ta a matsayina na khalifa. Ta ina zan same shi in kai masa gudunmawa? Wallahi in ban kai masa gudunmawa ba sai Allah, sai Annabi Muhammadu ya tsaida ni a gaban Allah akan shi. Aina almarda, yace ina marasa lafiya wanda suna can a kwance suna haniniya suna nihi, ban kai musu magani ba, ban samar musu da hanyar shan magani ba. Yace wannan abin yana damuna. Wa fihim yukhasimuni rasulullah, yace a kansu annabi zai yi husuma da ni ranar tashin alkiyama. Annabi zai tsiye ni a gaban Allah, yace ya akai kabar wane ya ji yunwa baka bashi abinci ba. Kun ɗauki nauyin al'umma, ba wanda abin ya dame shi. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin wannan masifa. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin wannan masifa. Sannan mu kuma talakawa mu ji tsoron Allah. Wata fitinar mu muke ruruta ta. Yanzu akwai gidajen man da a garin nan ana korafi a kansu. Gidajen mai ne waɗanda an musu shaida za su siyo mai a farashi kaza, amma a cikin kwana biyu uku sai sun mar farashi kusan guda 10. Yau su ce 900 da kaza, wannan the same man bai kare ba, gobe su ce kuma 1000 da kaza. Wannan dai the same mai ɗin da bai kare ba, jibi su ce 1000 kaza. Kana gallazawa al'ummar ka azaba. A cikin al'ummar nan akwai babbanka, kanin ubanka, wala Allah, kuma da shi kake azabtar da mutane. Akwai 'ya'ya da yayu da 'yan uwa da abokan arziki, akwai wanda kun yi makaranta tare, akwai wanda wallahi ka ci arzikinsa, kowane ne kai wallahi tare da su kake gallaza wannan azabar. Mu ji tsoron Allah. Idan Allah ba mu wata dama na dukiya ko na saye da sayarwa, mu zamanto masu tausayawa. Annabi Muhammadu ya ce rahimallahu ra'an samhan idza ba'a samhan idza ishtara. Allah kai rahama ga mutumin da in yazo saya zai tausaya, idan yazo sayarwa zai tausaya wa masu wanda za su saya. Amma ba ka da tausayi. Ga hadisan rahama, wa rabbukal gafuru dhur rahma, Allah mai gafara ma'abocin rahama. Ba za ka kwaikwayi Allah ba, ba za ka yi koyi da Allah ba. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufur rahim. Ba za ka yi koyi da halin Annabi Muhammadu ba, ka zama mai rahama da tausayin al'ummar musulmi ɗan uwanka. Ba za ka yi koyi da wannan ba. Ya zamto kai ka gasa mutane azaba, shugabanni su gasa musu, wanda muke samun tsammanin samun sauƙi, wanda ake rayuwa da su ba za su iya haƙuri su bi riba kaɗan su sassautawa al'umma ba. A wannan gabar kuma muke addu'a ga gidajen man da mun sani wallahi sun sassautawa al'umma. Wallahi akwai gidan man da na sani jama'a, kwata-kwata abin da yake ce a farashin gwamnati bai wuce naira 30 ba, bai wuce naira 30 ba. Wani na san shi bai wuce naira 20 yake ci ba. Da wannan kuma muke wa irin su Mega, ga sunan makotanmu ne nan, Allah ya saka musu da alheri. Suna kawo man, kuma in sun kawo za su buɗe jama'a su zo su saya. Sannan suna yi wa manyan gari alfarma, daga sarki wane, shugaba wane, malami wane, da kansu wata za su buga ma waya su ce malam ka zo ka karɓi mai ƙarfe kaza lokacin jama'a sun yi sauƙi. Allah ka yi rahama ga irin waɗannan bayi ya Allah, waɗanda suke tausayawa al'ummarka ya Allah ka taimaki irin waɗannan bayi. Amma a ce kai baka da aiki sai gasa wa mutane aya a hannu, ka tara kuɗi, ka tara kuɗi, ka tara kuɗi, kuɗi har yana neman kashe ka. A wasu lokuta ma ana ce muku mayun kuɗaɗe. Akwai wanda mayan kuɗi ake kiran shi fa jama'a, maye, amma shi ba na nama ba, shi na kuɗi. In ya ga kuɗi yanda in ka ga dage-dage yawunka ke ɗiga ko, to shi haka in ya ga kuɗi yawunsa ke ɗiga. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa mal malu wal ahluna illa wada'i'u wala budda yawman an tarudda al wada'i'u. Mawaki yace wallahi da kuɗi da dukiya da iyalai da komai aro aka baka, wallahi ba makawa ko wataran sai ka mai da kayan aro. Mawaki yace kayan aro abin banza ne, in mai abin ya nemi abinsa wallahi ran nan ka zama babu. Haka mawaki ya faɗa. Idan ka je ka same su a ofis suna ta tuntsa da dariya, Suna hira, suna tattauna irin ribar da suka samu. Mu ba mu ce kar ku ci riba ba, domin riba haramun ne. Abin nan alheri ne, halal ne, riba halal ne, riba ce haramun. Ku ci riba, amma ku tausaya bayan Allah. Ku daina dariya da ƙeta akan abin da kake aikatawa mutane mummuna. Allah ya ji kan Sani Sabulu. Yace in ka kalli abin gaban wani, ka ɗaga baki ka yi dariya dan ƙeta. In ka kalli abin gaban wani, ka ɗaga baki ka yi dariya ta ta ta. Yace to in ka kalli abin gaban wani, ka ɗaga baki ka yi dariya, wata rana ka sa ka tagumi wata rana. Yace wallahi wata rana ka sai ya sa ka tagumi wallahi. Ai akwai lokacin da aka yi masu gidajen mugayen da suke gallaza wa jama'a, wasu haka zaka je ka samu mutum yayi awa ɗaya a zaune, babu wanda ya zo ya tunkari inda yake, balantana ya san man shi. Haka ne ko ba haka ba? To muna jiya muku irin wannan lokacin. Allah zai iya juya al'amarin a cikin kankanin lokaci. Allah muna roƙonka, idan waɗanda suke jan ragaman ƙasar nan a cikin iliminka na gaibi ka san ba su ne masu gyara ƙasar nan ba, Allah ka rusa su gaba ɗaya. Cikin iliminka na gaibi ya Allah, in ka san wanda suke riƙe da ragamar ƙasar nan ba su ne masu gyara ta ba, Allah ka rusa su gaba ɗaya ya Allah. Allah ka ruguza su gaba ɗayansu from the grassroots, Allah ka ɗaɗɗago su ka watsar da su ya Allah. Idan kuma cikin iliminka na gaibi ka san su ne masu gyara, to Allah ka samu jura wannan jarabawa, kuma Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Wannan shine addu'an da za mu yi. Idan wasu ne daban za su gyara ƙasar, Allah ka kawo mana su ya Allah. Ka kwabe waɗanda suke kai wanda suka hana mutane sakat ya Allah. Wannan nau'in addu'a na farko kenan. Idan kuka ci gaba za mu ƙara gaba, na rantse da Allah. Wa in uttum uduna. In dai ba a samu sassauci ba, al'umma ba ta shaida sassauci ba, to in mun zo za mu canza kalar addu'a. Ba sai na gaya ma me zan faɗa ba. Ina ganin ya kamata a ce ka san ni kamar yunwar cikin ka, wallahi tallahi. Daidai gwargwado, alhamdulillah, tahaddusan bi ni'matillahi la fakhara. Ba za mu ci amanar al'umma ba, ba za mu zuba ido muna gani ana cutar da bayin Allah ba. Wannan shine abin da Allah ya dora mana, kuma Allah ka shaida mun isar. Allah ka ba su ikon ɗauka, ka ba su ikon gyarawa. A yi haƙuri mun tsawaita har mun ƙara kusan minti 20. Muna addu'a Allah ya kawo mana sassauci a wannan ƙasa, Allah ya kawo mana sauƙi, al'umma Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya huci zukatanmu, Allah ya sassauto mana a cikin zukatanmu, ya kawo mana mafita ta inda ba ma tsammani. Ya Allah, ko sun hana mu ruwa, Allah ka ba mu ruwa daga gurinka. Ya Allah, ko sun hana mu hasken wutar NEPA, Allah ka kawo mana haske daga gurinka ya Allah. Ya Allah, ko sun hana mu man fetur, Allah ka kawo mana yadda za mu same shi cikin sauƙi mu gudanar da walwalar rayuwarmu ya Allah. Ya Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka shiri ƴaƴanmu, Allah ka shiri matanmu, Allah ka shiri al'ummarmu, Allah ka jawo har hannun shugabanninmu zuwa ga aikin alheri, abubuwan da suke na sharri Allah ka daƙile su, Allah ka sa su daina. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salat.